Maimuna Idris, Mai Gatari.
Shekarunki nawa?
25. Laifin da na yanke a saurayi na gaba. Dalilin abin da ya faru shine na yanke masa misalin ƙarfe 11 na rana, ranar Asabar, ranar Ladi kenan. Ya bani labarin zai yi aure tun ba yanzu ba. To ni kuma muna tare da shi, muna soya da shi har tsawon shekara 6, har ta kai ma ga an sa mana rana an fasa ni da shi. To an zo an min ma rana da wani, ya ce min ba wanda zan aura in ba shi ba. Na fasa wannan ranar saboda shi. Na fasa ranar nan saboda shi, shi kuma daga baya zo ya ce min zai yi aure, zai zo ya juya an bani, kuma na ƙi kowa saboda shi. Shine dalilin da ya sa na aikata masa wannan abu.
A ina kika samu wukar?
Na zo ne da ita daga gida Mai Gatari. Na yi tafiya ne, na zo gurin biki. Da na taho gurin bikin sai muka haɗu da shi a nan ɗin. Kwana ɗaya. Ni dai na baro gida misalin 12. Ni kuma Allah na ƙara so mai Kano ƙarfe 2 na rana. Mun haɗu da shi misalin ƙarfe 2 da 'yan mintuna. To mun haɗu da shi ƙarfe 2 da mintuna, muna zaune da shi lafiya ƙalau dai. Haka dai har dare ma dai nuna min kanshi yana ciwo. Sai na ce masa mu je in a siyo magani. Muka je aka siyo magani, da aka siyo magani ya zo sai na ce masa to ya ci abinci. Ya ci abinci ya sha maganin sai ya kwanta. Da ya kwanta har dare yayi ina tashin shi ma bai tashi ba, har gari ya waye ina tada shi, ina tada shi bai tashi ba. Har na tashe shi na ce masa ya tashi, lokacin fitar mu yayi, tunda 12 suke fita, 12 ne isfayarsa. Ina ce masa 12 ta kusa, tashi mu fita, bai tashi ba. Kawai to anan sai na ɗauki wayarsa, na kunna wayarsa kenan. Kawai sai nake jin wasu voice ɗinsa haka da shi da wani. Kawai haka dai aka yi na dai voice ɗin na ji ba daɗi. Kawai sai raina ɓaci akan wannan voice ɗin da na ji. Da na ji kawai sai na kashe wayar, sai na ajiye, sai na tashe shi, sai ya ƙi tashi. Kawai raina da ya ɓaci, kawai sai na rasa ma me zan aikata. To kawai sai na ina taho da wannan wuƙa kenan.
Wukar ta waye?
Wukar ainihin ta tawa ce na taho da ita, amma kuma da na taho da ita ɗin nan bayan ta ne zan yi. Yawwa, da na tashe shi bai tashi ba. Ita kuma wannan wuƙa dalilin da ya sa ma na taho da ita gurin bikin da zan taho ne da ita, na taho da wannan wuƙa. To ni kuma na rasa me zan yi, kawai sai na ɗauko wannan wuƙa. Kawai ni kuma sai na yanke wannan shawara ta wannan abin, sai na yanke masa wannan gaban nashi. Na yanke, ni na ɗauke shi da kaina na kai shi cikin bayi, na masa wanka, na wanke masa jikinsa. Da gurin da jinin yake zuba kuma sai na masa wanka ma duka a jikin shi.
To me yasa kika masa wanka?
Saboda da akwai jini a jikin shi, shi.
To Allah ya kyauta. Abin da muke fata dai shine a shari'a ta adalci, sannan kuma a dinga irin waɗannan mutane masu ɗaukan doka a hannu gudun domin 'yan baya su kwaikwaya. A kwanan laifuffuka da sunan soyayya. Idan ba ku manta ba, wata 'yar gala ta yanka wani gaye mai wanda ake kira da Buzu. Duk da dai yanzu haka alƙalai a jihar Kano ɗin sun fara yanke hukunci ta hanyar rataya. Yau kuka fara ziyartar mu a tashar AA Boka, ku danna sanarwa ta inda idan wani ya sabon bidiyo za ku dinga samun tsaye. A kasance da wannan, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Kar ku manta kuna iya ba da tallallukan kurin muna yi a kodayaushe a wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Mun gode.